بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل. تنزه يا مولانا النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل. خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقاعدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan ranar ta Asabar, 21 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Januwari, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. A wannan masallacin da ake kira da Masjidu Ahli Sunnati wal Jama'a, inda muka saba gabatar da karatukanmu na addinin Musulunci. Wannan shine zama na huɗu a cikin wata lecture da muke gabatarsuwa, wadda ke ɗauke da bayani mai gamsassuwa, bayani mai kyau. Wani hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muke ƙoƙarin fassarawa, muke ƙoƙarin sharha gare shi, domin 'yan uwa musulmi mu amfanu ga baki ɗayanmu, mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan hadisin babu ko shakka, ɗan uwa musulmi, 'yar uwa musulma, idan kuna biye da mu, wannan shine karatu na huɗu a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad. Wato wasu tambayoyi ne guda huɗu da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi ma kowane bawa a cikin wannan duniyar. Kowane bawa, ya kasance musulmi ne ko kafiri ne, ya kasance yaro ne ko babba, mace ce ko namiji, idan ka mutu ka bar wannan duniyar, bayan tambayoyin da za a yi maka a cikin kabarinka, idan ka miƙe a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, ba ka wucewa a gaban Allah sai ka karɓa tambayoyi guda biyar. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda mun kai bayanin daga cikin tambayoyin Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka, zai tambaye ki game da ilimin da ya baka ko ya baki, aikin me ka yi da shi, aikin me kika yi da shi. Sa'an nan tambaya ta biyu, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka, zai tambaye ki game da jikin da ya baki, jikin da ya baka, a ina ka tsufar da shi.
Sannan ta uku, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka, zai tambaye ki ƙuruciyar da ya baka, samartakar da ya baka, budurcin da ya baki, a ina kika lalata wannan budurcin? Wannan shine karatunmu na farko, na biyu, na uku. Muna ƙoƙarin ɗaukar waɗannan kalmomin masu daraja, masu girma na Annabi Muhammad domin fidda ilimomin da ke cikinsu. Domin manzon Allah mutum ne wanda Allah ya bashi jawami'ul kalim, yana faɗin kalma ƙwara ɗaya amma takan ɗauki ma'anuka, darussa masu yawa, bayanai masu yawa, waɗanda idan an takaitu da su kaɗai karin kansu za su gyara maka rayuwarka. Babu ko shakka sunnar Annabi Muhammad ita ce tsira. Duk wanda ya riko da salon rayuwar Annabi Muhammad ya tsira a cikin rayuwar shi. Duk wanda ya kauce ma abin da manzon Allah ya zo da shi, wannan babu ko shakka ya halaka. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu kuma ya shirya da mu. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da ƙoƙarin bayani akan tambayoyin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amsa su ga baki ɗaya. Tambaya ta huɗu da Allah Maɗaukakin sarki zai maka, ya kai bawan Allah, ya ke bayar Allah, idan kin miƙe gobe kiyama shine Annabi Muhammad yake cewa Allah zai tambaye ka wa ammalihi, akan dukiyarka, min aina ka tasabahu, ina ka samu ta, wa fi ma anfaqa, haka ma ina ka ciyar da ita. Wannan shine tambaya ta huɗu da Allah Maɗaukakin sarki zai yi maka ranar kiyama. Sai ka shirya ka ba Allah Maɗaukakin sarki hujja, ka shirya bayanan da zaka ba Allah Maɗaukakin sarki. Dukiyar da Allah ya baka, komi ƙanƙantarta, daidai da sule ɗaya, kwabo ɗaya, naira ɗaya, miliyan 1, fiye da haka ka samu cikin rayuwarka, ba ka wucewa a gaban Allah sai Allah ya tambaye ka a ina ka samu dukiyar nan, haka ma a ina ka ƙarar da ita, ma'ana a ina ka ciyar da ita. Makasudin ba shine tara dukiyar ba, ɗan uwa musulmi, a ina kake samunta, haka ma a ina kake spending ɗinta cikin rayuwarka, a ina kake ciyar da ita, a ina kake ƙarar da ita. Wannan shine abun da ya kamata ka sani. Sa'annan baka wucewa a gaban Allah, tabbas dole sai ka ba da hujja gaban Allah Maɗaukakin sarki. Yau al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun waye gari dukiya ba ruwansu, kuɗi ake nema ko da yaushe. Addinin makarin kan shi ba damuwa aka yi da shi ba. Ana jingina addinin ga wasu ɗaiɗaiku cikin mutane, ana kiran ai addinin na malamai ne, addinin na ustazai ne, addini na kowa da kowa ne. Duk wanda kasance musulmi, addinin musulunci gata ne gare shi. Mutum bai taɓa samun rayuwa mai nutsuwa, ya samu farin ciki a cikin zuciyarsa, sai fa idan ya kasance musulmi. Ba zaman musulmi ba shine kaɗai maqsud, abin da ke shine ana buƙatar idan ka zama musulmin karan kanka ya kasance kana addinin na musulunci, kana bautar Allah. Dukiya da kake samu, a ina kake samunta? Babu ku shakka Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu a cikin littafinsa da cewa mu je mu nemo na kanmu. Kada ka zauna zuciyarka ta mutu, ɗan uwa musulmi. Kada ki zauna zuciyarki ta mutu. La, ki miƙe ki je ki nema a cikin duniya. Ka miƙe ka je ka nema a cikin duniya. Akwai sana'a kala-kala, akwai ayyuka kala-kala waɗanda idan mutum ya dogara da su zai samu nutsuwa, zai samu abin da zai ci a cikin rayuwar shi. Zama na kashe wando, zama na mutuwar zuciya, wannan ba zaman kirki ba ne. Labudda idan kana so ka rayu a cikin duniya rayuwa ta aminci, dole sai ka je ka nema. Kada ka ramma sana'a, komi ƙanƙanta sana'a, yi haƙuri da ita. Wannan gidan ba an zo ba ne don a miƙe kafa a cikinsa. Duk yadda Allah baka wannan rayuwar, wata rana sai ta ƙare, tana da iyakanci, babu ko shakka. Ka sani yanzu ne, gobe ne, an jima ne, nan da shekara 1 ne ko 2, ba wanda ya sani ga baki ɗaya. Wannan ilimi ne kaɗai da ya kasance a wurin Rabbul Izzati wal Jabarut, Allah Maɗaukakin sarki. So ya kamata ya kasance ka diba a ina za ka samu dukiya, a ina kake nema abinci. Kuɗin da kake samu na halal ne ko na haram ne? Wanda yake nuni akan cewa A lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matan sahabban manzon Allah sun kasance idan mazajensu za su fita wurin aiki, wurin sana'arsu, wurin kasuwancinsu, idan ta rako mijinta a bakin ƙofar gida, za ta ce mishi, ya kai wani, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka kawo muna abin da kasance haram ne a cikin gidanmu, gara ka bar mu mu kwana da yunwa idan baka samu halal ba. A ina za mu samu irin wa'annan matan na lokacin Annabi Muhammad? A ina za mu same su a yau? Kada ya kasance 'ya'yanmu su ruɗe mu, matanmu su ruɗe mu wurin neman duniya. Ta ƙoƙaƙa za mu je mu samu duniyar mu zo mu kawo musu. So idan mun kawo musu, za mu sa musu wutar jahannama ne a cikin cikunan su, in ji manzon Allah. Dukiyar marayu ka kwashi ka kawo ma iyalinka. Dukiyar talakawa ka kwashi ka kawo ma iyalinka. Cin hanci ne yau shi kan ba a magana. Ba cin hancin ba, mai hancin ma karan shi cinye shi ake a yau cikin duniya. Kowace ƙasa a cikin duniya har idan ya kasance ta sa corruption cikin al'amuranta, to babu ko shakka sai ta yi ƙasa, ko ita ce ke duniya maɗaukakiya ga baki ɗayanta. So ya kamata mu kiyaye. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa duk wani jiki da ya tsiru ya ginu da haram, so wuta ta fi cancanta da shi, in ji manzon Allah. Sana'ar ka ba ruwanka, baka nemi ilimi na addinin musulunci ba, hukunci na cinikayya wannan an ɗauki ciniki karan kashe kamar Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da shi ba. Allah ya magana a cikin littafinsa da dama wurare game da harkar cinikayya. Hadisan Annabi Muhammad sun zo masu yawa. Malamai sun ware littattafai masu yawa game da abun da ya shafi wato wannan. Malamai sun ware littattafai masu yawa game da abun da ya shafi wato ciniki a cikin addinin musulunci. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, khalifa na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah, a lokacin shi yake cewa babu wanda zai saye da saisuwa kasuwanci a cikin kasuwarmu sai wanda kasance yana da ilimi game da harkar kasuwanci. Allah ya ƙara masa yadda. Zuwa yake sarkin musulmi ne lokacin gabaki ɗaya na duniya kaf, ba na ƙasa kaza balla, shine sarkin duniya a lokacin gabaki ɗayanta. Amma shigowa yake a cikin kasuwan ne ya dinga bincika ya gani, yana kallon cinikayya da an zo za a yi. Idan ya ga wani bai iya ba, zai kore shi, ce ya je makaranta, ya je nemi ilimi na kasuwanci, sa'an nan ya zo ya ci gaba da kasuwancin a cikin kasuwa. Yake cewa idan ya ƙyale wannan, yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi a gobe kiyama. Idan ya ƙyale wannan, yana jin tsoron a ci amanar talakawan da yake mulki. Ina za mu samu irin su Umar, Allah ya ƙara musu yadda? Sun tsira a cikin rayuwarsu babu ko shakka, sun samu nasara, sun samu aminci. Sa'annan me? Wallahi al'azim, fazu fawzan azima, sun tsira tsira wannan mafi girma a cikin rayukansu. So ya kamata mu san da wannan, 'yan uwa musulmi, kasuwanci idan ana yi, ya kamata a samu rules and regulation na kasuwanci. Menene ka'ida da dokar da Allah Maɗaukakin sarki yake basuwa game da kasuwanci kaza, game da kasuwanci kaza? Ta nan za ka gane cewa dukiyarka tsarkakakka ce ko kuma la, ba haka nan ba ne. So ‘yan uwa musulmi, Allah ya taba misali akan cewa dukiya karan kanta wani irin kaya ne na jin daɗin duniya, abu ne wanda ke ƙoƙarin shagaltarsuwa. Almal wal banun zinatul hayatid duniya. Dukiya da yaya wata ƙawa ce ta zaman duniya, wanda idan an ƙare barin su ake a nan cikin duniya. Duk yadda ka samu dukiya komi yawanta, nan za ka batta, baka zuwa da ita a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake cewa a cikin shi, yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa guda uku suke bin mamaci a cikin kabarin shi, inji manzon Allah. Yace fa yarji'u ithnani, sai abubuwa guda biyu su dawo, wa yabqa wahidun ma'ahu, sai ɗayan yayi saura tare da shi a cikin kabarinsa. Yace yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalin shi da dukiyarsu za su dawo tare da shi, wa yabqa amaluhu, sai aikin sa ya saura. Dukiyarsa da iyalinsa za su dawo, Amma aikinsa shi zai saura tare da shi a cikin kabarin shi, ji manzon Allah. Iyalanka sun tafi tare da kai, an riƙe ka zuwa makabarta, motocinka idan ma kana da su in ka tara, idan ma baka tara ba in za a je dai. Idan an dawo babu mai yadda cikin 'ya'yanka gabaki ɗaya a sa ko da ₦10 cikin kabarinka, saboda mai gado ne gare su. Kai ka riga da ka wuce, ka tara musu rayuwar duniya su ji daɗi. Matarka da ka fi so a cikin ranka gabaki ɗaya ka tara mata dukiya, idan ka mutu za a zo a raba gado a bata, ta je ta auri wani miji wanda ya fi ka, ta zo ta dinga mishi magana waɗanda suka fi naka, za ta zo ta faranta mishi a cikin rayuwa, babu ko shakka. So ya kamata mu san da wannan, 'yan uwa musulmi, dukiya ya kasance mai mun san a ina za mu neme ta, sa'an nan a ina za mu kashe ta. Babu ko shakka iyali sukan kai da su ne musabbabin abin da ke samu manta da Allah Maɗaukakin sarki. Ƙoƙarin biɗo musu rayuwa mai inganci, rayuwa mai daɗi, sai sun samu a cikin rayuwa wannan duniyar. Ba lalle ba ne a ce kowa zai samu jin daɗi a cikin duniya, la, kaɗan ne kaɗai cikin mutane ke samun wannan. Domin ita duniya Allah yana ba da ita ga wanda yake zama wanda bai so, amma imani kaɗai da musulunci da tsoron Allah, Allah yana bashe shi ne ga wanda yake so a cikin bayansa. Allah ka sa muna cikin su. So babu ko shakka akan samu irin wannan abubuwan da dama su kasance gabawa. Me ya kamata gare ka kai da ke bawan Allah Maɗaukakin sarki? Ya kamata ya kasance ka san a ina kake samu dukiyarka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin littafinsa, kada ku yadda dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Idan kun bari dukiyoyinku da iyalanku sun shagaltar da ku daga ambaton Allah, babu ku shakka za ku samu hasara mai yawa a cikin rayuwarku. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ku yadda dukiyoyinku ko kuma 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Mutum zai ƙoƙari wurin neman ma iyalan shi jin daɗin duniya, wurin neman musu abin da suke buƙata a cikin rayuwa, ƙarshe wannan ya zama sababin mai zaman halaka a cikin rayuwar shi. Babu ko shakka. Babu ko shakka su iyali dole ne za ka je ka nemi musu abin da za su ci, domin wannan shine haƙƙi a kanka. Kada ka bar su a cikin yunwa, kada ka bar su cikin wani irin hali, matuƙar kana da iko. Amma me ake buƙata cikin wannan? Ka san da cewa wurin wannan kasuwancin naka, wurin wannan neman abinci, ya kasance ka san wace hanya ya kamata, what ways za ka bi cikin rayuwarka wurin ƙoƙarin sama musu abin da za su ci cikin rayukansu. But idan ya kasance a ce cikin rayuwarka ba wannan kake dibi ba, abin da a main concern naka cikin rayuwa shine ka samu dukiyar, idan haram ne za ka bi shi kata kata ka je ka samu shi. Dole dai sai an daɗi cikin duniya. So idan ka yi wannan, ƙarshe za ka zo ka faɗa a cikin ramin da ka sani cikin rayuwa, wanda ko shine abin da ba a buƙata. Sa'an nan ya kasance yau mutane muna ƙoƙarin sakaci, muna ƙoƙarin samun rashin kula da rafkana wurin hanyoyin da muke samun abinci a cikin rayuwarmu. Mun fifita haram fiye da halal a cikin rayuwa. Kai lebari ne, an ɗauke ka aiki ne, amma za ka yi zalunci, za ka yi cin amana cikin wannan aikin naka. Dukiyar da ka samu a cikin wannan halin haram ce. Kai malamin makaranta ne, an sayi lokacinka don ka zo koya mutane ilimi na addinin musulunci ne ko ilimin boko ne, amma ba ka shigowa makaranta a cikin lokaci. Duk lokacin da ka ci kafin ka shigo cikin makaranta, a matsayin an ɗauki karantarsa, baka zo ba at a proper time given to you, so wannan dukiyar da ka samu a wannan halin haramun ce. Ka shigo ana karatu, but an kira ka, ka ɗauki waya kana waya, a wannan halin shi ma karan shi kana cikin lokaci, kana cin lokacin da aka sai ne gare ka, shi ma wannan haram ne karan kanshi. Kai ma'aikacin gwamnati ne, an sa zuwa aiki ƙarfe 9 ake shiga, amma sai ka kai ƙarfe 12 na rana, sai ka kai ƙarfe 10 na rana, ko ba haka ba, sannan za ka je a wurin aiki. So a wannan halin kana cin amana, dukiyar da za a baka akwai dukiyar haram a cikin shi. Ƙarshe idan ka mutu ka je wurin Allah, za ka yi ma Allah bayani. Kai shugaban ƙasa ne, Kai wane ne? Kai ɗan majalisa ne, an zaɓe ka ne saboda kula da haƙƙin talakawa, kula da haƙƙin hukumar da kake ƙoƙarin, wato kai ne matsayin jagora gare su, kai ne matsayin shugaba gare su, amma kana cin amanar su, ba ka kula da haƙƙin su. Idan an baka dukiya don ka je kai musu ayyuka, ba ka yi. Haka ma idan kai shugaba ne, ka ce mutane su zaɓe ka, idan sun zaɓe ka za ka yi musu kaza da kaza, ƙarshe ka ƙi, ka zo ka hau, ka ci amanar su, ka watsa musu ƙasa a fuska. Wannan dukiyar da ka samu ita ma karan kanta akwai haƙƙinsu a ciki, dole ka musu aiki. Idan baka je wurin Allah, za ka ba Allah hujja. Kai karin kanka, kowane da kake sana'a kake yi, ka haɗa kaza da kaza, ka yi algushi cikinta, idan ka je wurin Allah za ka yi ma Allah bayani. An kawo maka gyaran menene, kai bakanike ne, kai tela ne, kai menene, idan an raga saurin yadi mai yawa za ka riƙe baka basuwa karan kanta. Wannan dukiyar karan kanta haramun ne. Za ka je wurin Allah ka ba Allah bayani gobe kiyama. Idan ka ƙara aiki, za ka tattaro abubuwan na mai wanda ka yi ma aikin karanka suka riƙe a wurinka, ba ka mai san mashi waɗanda ke da muhimmanci a wurin shi, su ma karanka su wannan dukiyar karankanta haramci, za ka ba Allah hujja gobe kiyama. So yan uwa musulmi, ya kamata ya kasance mu san a ina muke neman dukiya, haka ma ina muke kashe ta. Kai malamin addini ne, ka ɗauki microphone ka yi magana, ana buƙatar a taimaka ma addinin Allah, kaza ake nema na masallaci, kaza ake nema na karatu, kaza ake nema, an baka dukiya da ka cinye, ka ga taimaka ma addinin Allah. Idan ka mutu ka je wurin Allah, za ka yi ma Allah bayani. An ban maka marayu, an baka dukiyarsu saboda me? Ka kula da al'amuransu, ɗawainiyarsu, amma kana cin dukiyarsu, kana cin dukiyarsu. Haka ma idan sun girma ka ba su haƙƙinsu, ka ba su haƙƙinsu. So duk wannan gabaki ɗaya karkaf za a zo a mutu a je wurin Allah, sa'annan za a yi ma Allah bayani gabaki ɗaya. Ƙafar ka ba ta wucewa a gaban Allah sai ka ba Allah hujja kan abin da ka samu na dukiyarka, haka ma a ina kashe shi a cikin rayuwarka. Su ya kamata mu kula, kada mu sa neman dukiya ya kasance shine himmar mu a cikin duniya. Kadiba samarin mu a yau, ya kasance rayuwarsu gabaki ɗaya menene? Kuɗi ne, sai dai an samu kuɗi, kuɗi a kodayaushe. ‘Yan matan makarin kansu sai an samu kuɗi, wai dole sai an ci abinci mai daɗi, dole sai an sa sutura mai kyau, dole sai an zauna gida mai kyau, dole sai an hau abin hawa mai kyau karin kanshi. Wannan ba shine rayuwa ba. Allah bai yi ku a cikin duniya don kowa ya ji daɗi ba, la, yakan hore ma wani. Yadda kasancewa ni'ima ba ta dawwama, haka ma tsanani ba ya dawwama a cikin rayuwa. Kawai me ake buƙata gare ka? Ka yi haƙuri, ka dogara ga Allah. Idan kana cikin tsanani cikin rayuwarka, wata rana sai Allah ka maka sauƙi cikin rayuwarka. Fa inna ma'al usri yusra. A duk inda aka samu wahala, tsanani, takaici, damuwa, bakin ciki, ya haƙuri dan uwa musulmi, wata rana buɗi zai zo. Haka Annabi Muhammad yake cewa, wa innal faraja ma'al karab. Lallai kunci, wato buɗi yana tare da kumci. Dole sai ka shiga cikin wahala cikin rayuwa kafin ka samu abin da kake buƙata. Wannan shine rayuwa. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa, sayakunu na sha'an min ummati. A ƙarshen duniya za a samu wasu samari daga cikin al'ummata. Himmatuhum, abin da a himmasu, alwanu thiyab wa alwanu ta'am, launi launi na abinci, kala kala na abinci, haka ma da tufafi. Yau saurayi idan ya wayi gari ba fa je ya nemo ilimin addinin musulunci ba. Me yake buƙata? Safiya ta waye, wani ko sallar asubahi baya yi, sai ƙarfe 8 yake farkawa. Idan ya farka ma sallar, idan ma ta samu an yi ta, idan fa ta samu ne fa an yi ta, me zai wanka ya shirya je wurin aiki. Zai je kuma aikin bai dawowa sai dare yayi. Can wurin aikin ya ga haram kaza, ya ci haram kaza, ya yi mene da sauransu. Idan ya dawo din kuma da cewa kuma za a kulla a je kuma wurin wani aikata wani banna cikin rayuwa kuma daban. Gabaki ɗaya rayuwar samari a yau aksarin su, Allah ka shigar da mu, sai fa inda Allah ya marhama kuma ya musu jinkai, Allah ka samu na cikin su. Gabaki ɗaya rayuwar duniya ce ke cikin ta kawai. Shi yasa aka samu bature ya yaƙi hankalin kansu, alghazul fikri, ya yaƙi tunaninsu, inda kasance tunanukansu gabaki ɗaya shine mai duniya. Sha'awa ce ke tunaninsu, kuɗi ne ke tunaninsu, mata ne ke tunaninsu, wannan duniyar ce karan kanta.
Babu wanda ke sa Allah a cikin zuciyarsa illa man rahima rabbuk, sai fa wanda Allah madaukakin sarki ya marhama kuma mishi jin kai. Allah ka samu na cikin su. Wannan shine abin da suke dibi a cikin rayukansu. Saurayi zaka same shi bai cin abincin da ya samu a gidansu, la, dole mai yake buƙata zai je ci abinci irin na turawa a cikin rayuwar shi. Ya kashe kuɗaɗe masu yawa, tare da wannan ya bar mahaifiyar shi a gida. Da ƙarfi da yaji aka samu 500 wurin shi, amma a can fa zai kashe kaza, zai sayi kaza, zai sai ma budurwar shi kaza, ya sai ma wannan kaza, ya sai ma wannan kaza. Dan ka samu fa wannan dukiyar taka fa, kada ka manta ga hadisi daga Annabi Muhammad. Tambaya ce sai an yi maka, zaka je wurin Allah sai ka bashi hujja ina ka samu wannan dukiyar, haka ma ina kashe ta. Su ya kamata ya kasance mu kula a cikin rayukanmu. Haka ma idan ka dawo wurin 'yan matan karan kansu, mata suna sayar da kimar kansu, suna sayar da mutuncin kansu saboda samun dukiya, saboda samun kuɗi. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa badiru bil a'mal, ku yi gaggawa wurin aikata ayyukan alkhairi. Fitanun ka qita'il laylil muzlim, za a samu wasu fitintunu kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan, mutum yana wayewar gari yana mumini, wa yumsi kafirin, ko da maraice ke yi ya koma kafiri. Wa yumsi mu'minan, mutum yakan maraita ya kai maraice yana matsayin mumini, wa yusbihu kafira, sai ya waye gari ya zama kafiri. Ya bi'i dinahu bi'ardin min ad-dunya, yana sai da addinin shi dan wasu kuɗaɗe na duniya. Mutum zai iya sai da imanin shi saboda ya samu rayuwar duniya karan kanta. Rayuwar duniya mai karewa ce. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Rayuwar duniya karan kanta wasa ce, wargi ne, shirme ne kadai ke cikinta. Wa inna daral akhirah lahiyal hayawan, amma gidan lahira shine gida na jin daɗi idan ka bauta ma Allah madaukakin sarki. Akwai wata sura cikin Alƙur'ani mai ban tsoro wanda ya kamata kasance duk wani mumini ya tsaya ya dinga tafakkurin tadabburinta. Fa'idar karatun Alƙur'ani shine kai dan ka samu lada wurin Allah, sa'an nan ka fahimci abin da kake karantawa. Afala tadabbaruna alquran, me yasa ba za ku dinga tunani ba da nutsuwa da hankalta abin da ke cikin Alƙur'ani? Wace sura ce? Suratul Takathur. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Alhaakumut takathur, tara dukiya, son jin daɗin duniya, kula da iyali, mantawa da Allah ya shagaltar da ku daga bautar Allah cikin rayukanku. Ƙoƙarin samun rayuwa ta jin daɗi, saurayi ne ya miƙe shi har ya tsara me zai kasance gare shi gobe cikin rayuwar shi. Allah ne kaɗai ya san abin da zai kasance kowa a cikin duniya gobe, ba wanda ya sani sai abin ya zo. Domin Allah shi ke tsarawa. Idan Allah ya kaddarta sai ka yi kuɗi a cikin rayuwa, sai ka yi su, wallahi ba ka barin duniya sai ka yi su. Wa kullu shay'in indahu bi miqdaru, komai kaddarce ki a wurin Allah madaukakin sarki. So amma muna ƙoƙarin mu fi ƙarfin abin da Allah kaddarta a cikin rayuwarmu. Dogon guri ya muna yawa, matan ne da mazan ne gabaki ɗayansu, samarin ne da 'yan matan ne, yaran ne da tsoffin ne gabaki ɗaya, malaman ne da jahilan ne, kowa haka a cikin rayuwa. Ba ka san da cewa ka yi kuskure hatta zurtumul maqabir, sai an ce yau kun mutu, an kai ku a cikin kaburburanku. Nan ne fa ido ke na fata, domin aikin ka ne kaɗai ke cikin kabarinka, ba a saka da ko sisi a cikin kabarinka. Likafanin ka rinka shi ma ba mai tsada za a siyo maka ba. Wanda tallaka da ka ɗauka ƙasƙantacce a cikin duniya ba ka taimakon shi, wanda aka sa aka lulluɓe shi, shi ma shi za a sa lulluɓe ka cikin rayuwarka a cikin kabarinka. So idan ka lura da wannan duniya karan kanta, me yake cikinta ne? Wanda za su saka farin ciki a yau, gobe sai saka kuka kuma. Wani malami yake cewa ya khatiba duniyar da niyyati innaha sharakun roda darun mata ma adhakat fi yawmiha abkat gada. Ya kai mai neman duniya kaskantacciya wulakantacciya, duniya fa tarko ne na halaka. Gida ne wanda a duk lokacin da saka dariya wata rana zai saka kuka. Gina ne idan ya saka kuka a yau, gobe zai faranta maka. So gidan da ke haka karan kan shi, Ta ya za a yi ka ƙoƙarin sai da gidan lahira don ka samu duniya? Cikin sabon Annabi Muhammad, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa la takunu abna ad-dunya, kada ku zamo 'ya'yan duniya, fa inna ad-dunya faniya, domin duniya mai karewa ce. Ya ce wa kunu abna al-akhira, ku kasance 'ya'yan lahira, ku bauta ma Allah don gobenku. Saboda me? Domin ita lahira mai wanzuwa ce. Yake cewa ku fifita abin da ke wanzuwa akan abin da ke karewa. Ka fifita lahirarka akan duniyarka. Idan ka yi wannan, Allah zai baka duniya karan kanta, baka ma buƙata, za ka samu dukiya. Wannan an yi mutane da dama kafin ka sun samu dukiyar nan karan sun batta. Ina Qarun? Allah ya halakar da shi ko? Ya nuna kaskantacce ne shi, bawan Allah ne, baya da komi a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ne kadai wanda ke cewa kaza ya faru sai ya faru. Amma duniya ga baki dan ta komi dukiyarka baka cewa kaza ya faru sai ya faru da kake buƙata a cikin kalla la yumkin, bai yiwa. An samu kisar wani mutum cikin kafirai ne a wannan zamanin, ya nemi dukiya karin kanta, kuɗaɗe na tashin hankali, na fitar hankali, wanda shi karin kanshi ba shi ba, hatta da jikokin shi za su zo nan shekara 100 ba su cinye ta. Ya ji daɗi kowane irin jin daɗi a cikin duniya, ya ci abinci kala-kala, ya yi zina kala-kala, ya yi luwaɗi kala-kala a cikin rayuwar shi, ya sa an kashe mishi wane, an menene wane da sauransu, duk ya kasa samun kwanciyar hankali a cikin rayuwar shi. Wata rana sai ka gane yan uwan shi kafirai, sai ke ce musu, wai ku dan Allah ya an kai na gara ku cikin nutsuwa a kodayaushe? Ni ga ni na samu dukiya, ya fi su kuɗi fa, amma shi karan kan shi ba abin da bai aikata ba, amma ya kasa samun gamsuwa da zaman lafiya a cikin rayuwar shi. Ya ce duk abincin da ake cikin duniya ya ci shi, duk naman da ake ci ya ci, kai luwaɗi ma wannan karin kan shi ya yi, zina ma karin kanta ya yi, duk abin da kasance haram ne a duniya ya yi, wai dai ya samu nutsuwa, amma ka samu nutsuwa. Ya ce ƙarshe ma sai da ya sa aka dinga yin kamushin mutane naman sai na ci, amma duk da wannan ya kasa ya samu nutsuwa a cikin rayuwar shi. Me yake cewa? Yake ce musu, wai dan Allah me yasa kuka kasance cikin nutsuwa ne? Sai suke ce mishi, ai muna cikin wani addini ne wanda ke kawo nutsuwa a cikin rayuwa. Sai ce wani addini? Aka ce mishi musulunci. Sai ce ku kai ni inda zan kasance zama musulmi. Sai ce la. Suka ce mishi, ai ka faɗi kalma kaza ne, da ka faɗi shi ne ka zama musulmi. Yana zama sai gashi ya ce wallahi lazim ya samu nutsuwar da bai taɓa samu a cikin rayuwar shi ba. So ta ya za a yi saboda dukiya ka je ka walda kanka? Nema kake yi dare da rana, amma ka kasa samu kuma. Kai ta nema, kai ta wahala ko da yaushe, amma ka kasa samun abin da kake buƙata a cikin rayuwarka. Al'ummar Annabi Muhammad idan ya kasance sun sa duniya ce ke rayuwarsu, ita ce himmarsu, shine ke gabansu, billahi al'azim sai Allah ya kaskanta su, sai Allah ya wulaƙanta su. Duk wanda ya ce duniya ce kadai a cikin rayuwar shi, zai ga wulakanci kala-kala a cikin rayuwa. Idan ka lura, duk wani kaskancin da musulmai ke fuskanta a cikin duniya a yau ya faru ne saboda sun fifita duniya akan lahira, sun fifita samun kuɗi fiye da bautar Allah, sun fifita kuɗi akan neman ilimin da zai taimake su a gobinsu. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa yushikul umamu an tatada'a alaikum. Nan gaba fa ana tamanin al'ummomin duniya gabaki ɗaya za su zo su rutsa al'ummar musulmi, su dinga ta aibanta su, su dinga ta yakar su, su dinga ta wulaƙanta su, su dinga ta kisan su ko da yaushe. Sai sabon Annabi Muhammad suke cewa, ya Rasulullah, amin qillatin nahnu yawma idhin? Wai shin dan ba mu da yawa ne a lokacin nan? Sai yake cewa bal antum yawma idhin kathir, ku a wannan lokacin kun ma fi kowa yawa, domin musulman da ke a cikin duniya a yau sun fi yawa fiye da musulman da ke a lokacin Annabi Muhammad. Sai yake cewa walakin nakum gutha'un ka gusa'i sail, sai dai ku yawan ku kamar tattaruwar shara ne a cikin kwata a lokacin da aka yi ruwa. Yawan ku bai da amfani, in ji Annabi Muhammad. Sa'annan Allah zai cire wato kwarjinin da maƙiyanku ke gani a cikinku. Haka ma Allah zai jefa rauni a cikin zukatanku. Sai sabon Annabi Muhammad suke cewa, ya Rasulullahi, wa mal wahanu, menene rauni? Sahabin manzon Allah bai san abin da ake ce ma rauni ba, domin sun fifita rayuwar lahira fiye ta duniya, sun taimaka ma addinin Allah da dukiyar da Allah ya ba su, kuma sun tsira a cikin wannan duniyar karan kanta. Sai ke cewa hibbud duniya wa karahiyatul maut.
Son duniya da kuma ƙin mutuwa, wannan shine raunin karan kanshi. Muna son duniya fiye da hankalinmu, muna son duniya fiye da rayuwarmu karan kanta, muna son duniya fiye da addininmu, muna son duniya fiye da iyalanmu karan kansu. Ya kai da mutum saboda ya samu dukiya a yau zai iya aikata kowane irin aiki ne da ya samu duniya. Wani zai iya ba da kanshi a yi luwaɗi da shi, la ilaha illallah, don ya samu kuɗi a cikin duniya. Wata za ta iya ba da kanta a yi lalaci da ita, zina wannan karin kanta, don ta samu dukiya fa. Wanda dukiyar karin kanta, it is a short period of time, za ki ci ki cinye, za ka ci ka cinye, ƙarshe ta ƙare kuma. Ƙarshe wa abin zai dama cikin zuciya kai ne. Wal ithmu ma haka fi nafsika. Zunubi fa shine abin da ke maka kaikayi a cikin zuciyarka, cikin rayuwarka a koda yaushe. Yau 'yan mata suna ba da kawunan su, wata saboda ta shigo a cikin anko za a yi biki cikin rayuwa yau a duniya, wata ta yi aure za a je wani shagali ne, wani fati ne, za ta iya ba da kanta ga saurayi ya yi lalaci da ita don ya ba ta kuɗin sayan anko cikin rayuwarta. Sururun nasu fi jam'il libasi wa jam'il ilmi fi tarkin nu'asi. Ya kasance abin da ke faranta mutane zukata, ya sa musu nutsuwa, hankalinsu ya kwanta, shine tara tufa. Wannan tufa karan kanta sai an samu kaya kala kaza, tana da abin nan leshi kala kaza, tana da shadda kala kaza, tana da menene kala kaza, shine kada yake ciki. Wai saboda wance ta sanya, ni ma sai na sanya. Wai saboda wani ya sanya, ni ma sai na sanya. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, Ummu Sunna, wanda yake bayani game da alamomin tashin alkiyama, hadisi Jibril. Wannan hadisi ne ingantacce mashhuri a wurin ɗaliban ilimi, wanda mala'ika Jibril ke tambayar Annabi Muhammad ya ba shi labari game da alamomin tashin alkiyama, menene alamomin ƙarewa wannan duniyar. Sai ke ce mishi ya taɗawalu na abin nan bunyan ko suna gasa a wurin gina. Wani ya yi gida kaza, ni ma sai na yi wanda ya fi shi. Wani ya sanya sutura kala kaza, ni ma sai na sanya wanda ta fi shi. Wani ya riƙa waya kaza, sai na riƙa tafi ta karin kanta. Wancan ta riƙa karin kanta, ni ma sai na riƙa waya tafi ƙarfin ta wanci. Me ke ciki? Gasa ne kadai a cikin duniya. Zinatun ko wata fakhurin wata kathurun bainakum fil amwal wal aulad, in ji Allah. Alfahari ne kadai ke ciki, tarin dukiya ne kadai. Sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza, in wucewa ne, in wuce wancan kadai ke cikin wannan. So duk wanda ya samu rayuwar shi wannan ne kadai, to fa tabbas zai fada cikin kaskanci a cikin rayuwar shi. Zaka cimma yau al'ummar musulmi sun waye gari saboda samun dukiya, saboda samun duniya, suna iya ba da dama don su samu kuɗi, su yi ƙoƙarin miƙa 'yan uwansu a kashe su don samu dukiya cikin rayukansu. Uba saboda ya samu kuɗi zai iya ɗaukar ɗiyar shi da ya haifa ya je ya kai ta a yanka ta, a yi sirri da ita don ya samu kuɗi a cikin duniya. Uba zai ɗaukar matar shi fa ko mahaifiyar shi ya je ya kai wurin 'yan tsibbu masu sihiri su je a sa ta cikin injimi mai narkaɗe 'ya'yan mutane, wannan a kwashi jininta a je a wani aikin tsafi da shi saboda me ya samu kuɗi fa. So ka san da cewa idan ma ka aikata wannan bai maka amfanin komai a cikin wannan duniyar karin kanta, domin ƙarshe za ka dawo kana cikin da ka sani ko da yaushe. Sannan uwa uba, idan ka je wurin Allah za ka dinga ta tunani da a ce fa ban aikata wannan ba. Babu lokacin wanda ka sani ya riga da ya wuce, domin ko da an mai da kai a cikin duniya ka riga da ka wulaƙanta. Me ya kamata gare ka? Ka dage ka nemi naka na kanka, ka dogara ga Allah, sa'annan ka bauta ma Allah, ka sa ikhlasi cikin dukkan al'amuranka. Wallahi al'azim Allah zai baka duniya, wanda idan ya baka ita zaka san yadda zaka sarrafa duniyar karan kanta. Ya kamata mu gane, so neman dukiya, neman kuɗi ba hauka ba ne, ana neman ta ne inda ya cancanta, inda ya kamata. Amma yau idan aka sa cin hanci ya koma nan kaɗai ake za a yi kuɗi a cikin rayuwa, ko fa tabbas za a halaka. Idan ka bincika cikin irin wannan makarantun mu na jami'o'i haka karan kansu, colleges of education, polytechnics karan kansu za ka cimma. Amma secondary schools wa'innan karan kansu, primary schools duk ana samu wannan. Wannan exam officer ne ko za a zo ya sai da jarabawar ne don ya samu kuɗi, ya sai da jarabawar wani shi fa yi ƙoƙari fa saboda me dan wani ya zo karin kanshi. Scholarships za a ba su a kai yara waje su je su yi karatu, a samu musu admission, wannan an ba kuɗaɗe masu yawa, amma ka zo ka cinye, ka handa mai ka tare cikin rayuwarka, ka aje iyalanka, kana sa musu wutar jahannama a cikin cikunansu.
An baka, ka ci amanar wannan yaron, domin da ka taimake shi cikin rayuwa, ya hawa taka wannan tsanin cikin rayuwar shi, samu wannan matsayin, zai taimaka ma waɗanda ke ƙasa gare shi. So amma ga yamin ka ci amanar shi, ya fasan ka cuce shi fa. Ya kake tamani idan ya je dage ya nema cikin rayuwar shi, Allah taimaka mashi ya samu? Kana tamanin kana raye, sai fa ka kaskanta a cikin wannan duniyar fa. Iyalanka za su kaskanta, bai taimaka musu, bai ganin tausayin su. Za ka ji daɗi a cikin rayuwarka? Ba za ka ji ba. Sai mai ke cikin wannan duniyar ne karan kanta? Mu dinga wahal da kanmu dare da rana, mu ci amanar wannan, mu ci amanar wannan karan kansu. Muna sai da mutunci mu saboda dukiya karan kanta. Idan an zo harkar zaɓe, za a baka kuɗaɗe, ka manta da Allah ga baki ɗaya, ka manta da shekaru 4 za a yi. Ba kai kaɗai fa za ka shiga cikin wani mawuyacin halifa. Iyalanka za su shiga, abokaninka za su shiga, malamanka za su shiga cikin wannan halin, talakawa ga baki ɗayansu za su shiga, dabbobi za su shiga a cikin matsanancin hali. Amma za a biyo ku da naira dubu dubu wurin kamfen, ana baku don ku sai da ƙuri'a ku. Ka fa san da cewa wanda da ke ba kuɗin nan fa ba don Allah yake ba, domin idan da don Allah yake yi, me yasa zai ba kuɗaɗe? Ya bari idan ya ce zai muku aikin alkhairi cikin rayuwarku, ya zo ya gyara muku society yanku, ya gyara muku environment naku, ya gyara muku ƙasar karan kanta. So amma za mu manta ga baki ɗaya. Mata a cikin gidaje a bisa da sabulu, wannan sabulu fa halan dauɗa kike fama da cikin rayuwarki, halan sabulu me zai miki ne? Za a zo a kawo turmin atamfa, sai ma an raba shi biyu fa, rabi za a bata wanda bai isa ta zane wannan karin kashi zane. Tsirara kike shekara 4, hala kina cikin aminci, sai me zane zai miki ne? Kowa ya kawo miki duki kuɗi, ba ki so, ke za ki riƙe, domin wannan voters card naki, katin ki na zaɓe, shine yancin ki. Idan kin sayar da shi, kamar kin sayar da mutunci ki ne gabaki ɗaya, kamar kin sayar da rayuwar ki gabaki ɗayanta. Ƙarshe za a zo wurin zaɓen, ba ruwansu, su ba ku kuɗaɗe masu yawa na fitar hankali, saboda kai ka kasance makwaɗaici ne, maye ne, za ka yi daka shi waɗannan kuɗaɗen. Idan an baka fa, da an ci zaɓen an manta da ku, you are forgotten, an riga da an manta da ku. Za ku koma nasiyan mansiya, ba su sake tunawa da ku sai fa idan an sake dawo lokacin zaɓen karin kanshi. Kada mu koma kamar ƙananan yara. Yaro za ka zo ka bashi kashi, ka wahala shi, kai ka sa shi kuka, amma idan maraici ya yi, ka ɗauko aliyo wannan karin kanta ko kuɗi ka bashi, zai amsa ko? Kada mu zama wannan cikin Najeriya, yan uwa musulmi. Mu kasance masu hankali, masu nutsuwa, masu lura, masu sanin abin da ya kamata. Mu ce mun san duniya, amma ba mu neman ta inda ya kamata. Muna cewa mun san Allah, amma ba mu bautar Allah cikin rayukanmu. Muna son aljanna, ba mu neman aljanna cikin rayukanmu. Mu tsaya mu dage, dukiyar da Allah ba mu ciro mu taimaka, mu dinga sadaka. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, babu ko shakka, da yake bayani game da fallar sadaka. Yake cewa yana yi ɗaya daga cikin sahabban shi wato wasiya ne, yake ce mishi: "Ala adulluka ala abwabil khair? Eh, baka so in muka nuni, in shirar da kai, in nuna maka kofofi na alkhairi?" Sai sahabin Annabi Muhammad yake cewa: "Ina so, ya manzon Allah." Sai yake ce mishi: "Ka dinga sadaka, domin sadaka tana kore kurakurai, tana lalata kurakurai ga baki ɗayansu. Sanadiyar sadaka Allah zai gafarta maka kurakuranka ga baki ɗayansu, kamar yadda ka san ruwa suna kashe wuta." So amma muna sadaka? Kana aiki a cikin yini kana samun 500, idan ka dawo ka san akwai wanda ke buƙata kan hanya, ko da naira 5 ne, ɗauko taimaka musu. Annabi Muhammad ya ce: "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a." Kada ka wulaƙanta komai a cikin aikin alkhairi, domin baka san wanda Allah zai ansa maka ba. Naira 5 da zaka ci ka taimaka ka ba almajiri wannan karin kashi, ka ba talaka mai nema, wallahi alazim a sanadiyar ta sai Allah ya saka cikin rahamar shi. So amma muna yi a yau? Kana da kuɗaɗe masu yawa a cikin aljihunka, amma ba ka cira ka taimaka ma wani wanda ke ƙasa gare ka. Ka saurari hadisin Annabi Muhammad da yake cewa: "Wallahu fi auni al-abdi." Allah yana cikin taimakon bawa. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawan nan ya kasance a cikin taimakon ɗan uwansa. Idan kana taimakon ɗan uwanka, Allah zai taimake ka. Wannan shine ukhuwa diniya, ukhuwa islamiyya, ƴan uwantaka ta addinin musulunci. Dukkaninmu ƴan uwa ne ga baki ɗaya. Abin da samu ɗan uwanka, idan inyamuri ne, idan dai musulmi ne, ɗan uwanka ne, ya kamata ka ji mishi bakin ciki, ka ji mishi takaici. Idan na farin ciki ne, ka ji mishi farin ciki, tunda ɗan uwanka ne musulmi. Cikin musulunci there is no tribalism in Islam. Babu wani kabilanci, ba wani bambanci a cikin addinin musulunci. Dukkaninku bayan Allah ne. Menene ke bambancin ku a wurin Allah? Tsoron Allah.
Dan kin fi wance kyau, wannan ba shi ke nuni akan cewa kin fita wurin Allah. Dan ka fi wani kuɗi ba shi ke nuni akan cewa ka fi shi a wurin Allah. Menene ke nuni akan cewa ka fi wani wurin Allah? Tsoron Allah shine kada ke cikin wannan. Sai a samu nan Bahaushe baki kirin a cikin Najeriya, a cikin Sokoto, amma sai fi Balarabe da ke can cikin Madina ko Makka, mahaifar Annabi Muhammad, amma ya fi shi tsoron Allah, to ya fi shi daraja wurin Allah. Ba dukiyarku ba. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba zuwa ga jukukunanku, kai fari ne, kai baki ne, kai mai kyau ne, kai kaza, ba ruwan Allah. Kai mai kiba ne, kai kuma ma ne, kai mai kiba ce, kai mai kyau ce, ba ruwan Allah gabaki da. Me yake dubi? Zukatanku da kuma ayyukanku. A lokacin da ka sa hannu a cikin aljihu zaka ba da sadaka, dan wa zaka? Shi Allah ke dubi, ba ruwan shi da kuɗaɗen naka. A lokacin da ka taka kafa zaka zo makaranta wurin karatu addinin musulunci, ba ruwan Allah da littafanka, jikinka, menene, a'a, me yake dubi? Zuciyarka. Dan wa zaka je ka nemi wannan ilimin? Mun san da cewa a cikin al'ummar mu, a cikin unguwar ku, ka san akwai inda ake buƙatar taimako kala kala. Akwai marayu masu yawa, kana da hali fa ka ciro ka taimaka musu. Ka san fa su wani suna kwana da yawa a cikin rayukansu, ka ɗauko ga abin da Allah hore maka, komai kankanta shi kai musu, za su ji farin ciki su maka addu'a, ka taimaka. Sa'annan Allah zai baka albarka cikin rayuwarka, ya sa ma zuriyarka albarka. Kai ma idan ka bar duniya, za a yi mai 'ya'yanka wannan taimakon karan kansu, Allah ba zai wulaƙanta su ba. Ya kamata ya kasance a samu samari a cikin unguwa masu hali, suna da wata gidauniya da suke yi a tara duk wata idan albashi suke amsa, idan 'yan kasuwa ne, su dinga tara su kuɗaɗe. An san wane ya mutu fa ya bar iyalai masu ya maza da mata, a taimaka musu, suna buƙatar taimako a cikin rayukansu. Ya bar 'ya'ya mata masu yawa wanda ka san da ce yana raye zai ƙoƙari wurin nemo su alkhairi cikin rayuwarsu, ko ba haka ba? So amma ya mutu karin kansu, ka sana da ɗiya mata kusan ƙwara nawa, me ya kamata? Kai ƙoƙari ka ɗauki lalurorinsu, ka yi ma wancan aure, ka yi ma wani aure cikin su gabaki ɗaya, ka neman ma wani aikin yi, ka neman shi abin yi, sana'a yi karin kanta. So amma ya koma yau a rayuwa shi mai ke damun mu saboda samun dukiya, sai mun samu kuɗaɗe fa. Al'ummar mu ta waye gari kanta ɗaya ta sani karan kanta, nata nata ne kaɗai, amma duk wanda ba nata ba nata ba ne. Idan da a ce akwai taimako cikin rayukanmu, da ba a barin yara ga sunan sun kaskanta. Wani yaro bai zuwa islamiyya, bai zuwa boko. Kaga wani ya ƙara secondary school, yana so ya je jami'a je ya karatu, ka yi ƙoƙarin wani samun shi admission wannan karin kashi, ka ɗauke mashi al'amuran gabaki ɗaya. Idan ya je ya yi karatu, idan ma ya samu sana'ar ne ko aiki da shi, zai taimaka masu cikin rayuwa. Idan fa aiki alkhairi fa sai ka samu lada cikin wannan kasan fa cikin rayuwarka. So amma a ce ba mu taimakawa addinin musuluncin karan ka shiga shi nan yau sai da bara yake ci gaba. Addini yau ya waye gari sai da bara yake ci gaba. Ina masu kuɗaɗen mu, ina masu halin mu, ina 'yan siyasar mu, ina sarakunan mu suke gabaki ɗaya, ina masu unguwannin mu, ina ma 'yan kasuwannin mu? Ba ku taimaka ma addinin musulunci, kuma kuna cewa ku musulmai ne. Anya law kana hubbuka sadiqan la'adatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Da ce musamman na gaskiya ne ga addinin musulunci, da mun cire dukiya, kuɗaɗe maɗuɗu, mu taimaka ma addinin musulunci. Kada ya kasance addinin nan karin kanshi sai an yi roƙo, sai an yi roƙo a koda yaushe. Zaka ji ko da shi gidauniya, masallaci yana buƙata a sai man wannan mai karin kanshi, masallaci yoyo yake yi, amma gidanka ga nan an samu shi ya condition, tiles ne ke cike shi, motoci nawa ke gare ka, babura nawa ke gare ka a cikin rayuwarka, amma baka taimaka ma addinin Allah gabaki ɗaya. Dukiyar da Allah ya baka sai ya tambaye ka a ina ka same ta, haka ma a ina kashe ta cikin wannan dukiyar da Allah ya baka cikin rayuwa. So ya kamata ya kasance yan uwa musulmi mu yi ƙoƙarin taimaka ma kawunan mu, mu taimake yan uwanmu. Mako bai maka amfani. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa thalathun muhlikatun, abubuwa guda uku suna cikin abubuwan da ke halakar da mutum a cikin rayuwa. Daga cikinsu akwai shuhhin muta'in, rowa da ake bi wannan rowa mako. Bahaushe ya ce hana wani hana kai. Idan ka hana, ka ƙi taimaka ma wani, ka hana makanka ne. Idan ka ƙi taimakon addinin Allah, sai Allah ya jaye ka, ya anshi duke, ya zo da wasu mutane a cikin duniya ba za su kasance irin ka ba, su taimaka ma addinin shi. So ya kamata wa musulmi, dukiyar da Allah ba mu san da cewa akwai haƙƙin Allah mai yawa akan mu, wanda idan ka samu sai Allah ya tambaye ka a ina kashe ta cikin rayuwarka.
So ya kamata mu san da cewa wurin kashe dukiyar karan kanta, ta ya za a yi kashe dukiya a cikin rayuwarka? Ya kasance ka ci abinci, ka sa sutura, wannan ba laifi ba ne. Wabtaghi ma ataka Allahu darul akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Abinda Allah baka, je ka nema cikin rayuwarka. Fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillahi ko wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ka je ka nema, ka sa ikhlasi, kai dan Allah cikin, kada kai cin hanci, kada ka ci riba, kada kai cin amana, kada ka zalunci wurin aikinka. Ka sa lebur ya maka aiki, kada ka tawo mishi dukiya, haƙƙin shi ka bashi. Annabi Muhammad ya ce u'idul ajira haqqahu qabla an yajiffa arqahu. Dan jinga, idan ka kawo lebara ya kare maka aiki, ka bashi jingar shi kafin zufan shi bushe, inji manzon Allah. So idan ka riƙe dukiyar karan kanta, amfani me za ta yi maka? Nan za ka bar ta fa, in ji manzon Allah. So ƴan uwa musulmi, ya kamata mu kula. Da dama al'ummar mu tana buƙatar taimako ƙwarin gaske. Wallahi zaka cimma al'ummomi da dama, wasu da dama cikin wasu jihohi, wasu al'umma suna ƙoƙarin yin gidauniya wurin taimako, a tara dukiya, a dinga taimaka ma marayu, a dinga taimaka ma samari don samu abin yi, a samu sana'i. So idan dai 'yan siyasar nan da gaske suke yi, mai ya kamata gare su? Mai ya kamata gare ku? Ga 'yanku nan zaune, samari zaune ba su da abin yi gabaki ɗaya, zaune ga banza, ba su da aikin yi, su nemi sana'ar gabaki ɗayansu. Kuna da graduates da dama sun ƙare karatun jami'a, wasu degree holders ne, wasu masters ke gare su, amma suna nan zaune wulaƙanci, babu aikin yi gabaki ɗaya. An ce su je su yi bokon, sun ƙare babu abin yi. Wannan bokon ya hana musu yin sana'a karin kansu. Ƙarshe sun zo sun ƙare, kuma ku zo kuna musu ƙarya da cewa wai za ku sa musu abin yayi na ku samu masa ma aikin yi gabaki ɗayansu mana. ‘Yan mata a yi musu aure gabaki ɗayansu. Wannan shi zai kame nutsuwa a cikin rayuwa. Amma idan ba wannan ba, za a samu zinace-zinace, za a samu sace-sace, fashe-fashen kai, wannan karin kansu duk za a samu cikin rayuwa. Ku zo ku kawo aminci a cikin Najeriya karin kanta. Amma a ce kidnappers sun samu katutu cikin Najeriya, za su zauna, they are doing whatever they like to do in their lives. Za su aikata duk abin da suke buƙata a cikin rayuwarsu. Ƙasa akwai fasarkin musulmi a cikin tafa misali ko cikin kowace jiha akwai shugaban ƙasa a ciki, akwai mataimakin shi, akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu na ƙananan hukumomi masu yawa, amma duk ina suka gabaki ɗayansu? Suna nan sun zauna saboda me? Sun samu dukiya, sun samu kuɗaɗe. Ga su wa'inda Allah ke musu hanyar fitowa cikin harkar kidnappers ɗin nan karin kansu, wa'inda Allah ke kwato a cikin wa'inda aka kama ciki, sai su ce suna zaune, za a zo manya na Najeriya su zo da manyan motoci, su je su shiga a kuɗaɗe cikin buhu na toliya. Wannan karin kanshi kuɗaɗe cikin buhun toliya fa, ina kuke ne? Amma da an zo an tsaya a muku daɗin baki, ku zaɓe mu, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Wannan ƙarya ne. Idan da gaske yake yi, mai ya kamata gare shi? Ya zo ya kula da abin da ke damu ku cikin rayuwa. Kuna fama da talauci, kuna fama da rashin wutar lantarki, kuna fama da rashin ruwa, kuna fama da rashin tsaro, kuna fama da rashin ilimi karan kashi. A zo a samu wannan social amenities, security karan kashi. We are lacking of it in Nigeria, but where are you? Don't use your voters card to cast your vote to someone else wanda bai san mutuncin kanka ba cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwa. Sa'annan a kula kuɗaɗe a ina za a kashe su. Kada ka dinga amfani da kuɗaɗen da Allah ya baka a zo wurin neman aure karan kashe, a dinga ta investment ɗin dukiya. A zo a yi buki kaza, ƴan mata su zo su yi lalaci, tsirarci kala kala, a kashe dukiya. Wa'annan events da ake yi, a je a yi dinner, a je a yi lunch off, a je a yi party, a je a yi ƙauyawa menene, ƙauyawa menene, wannan gabaki ɗaya kana kashe dukiya ne fa inda Allah fa bai so fa. Idan ka je wurin ya tambaye ka wannan dukiyar karan kanta, a ina kashe ta, in ji manzon Allah. Idan ka ba Allah hujja ka kashe dukiya a wurin dinner ta aurenka, wallahi ba ka da hujja a wurin Allah. Idan ka ce mishi ka kashe ne a wurin 'yan mata, an ja musu ɗinkuna kala kala, an je an kama hotels, an tura su a ciki, samari na ta zinace zinace, baka da hujjar ba Allah gobe kiyama. Allah ka shigar da mu, sa albarka cikin rayuwar mu. Ɗan uwa musulmi, ji tsoron Allah. Dukiyar da Allah ba mu, Allah zai tambaye mu a ina muka same ta, a ina muka kashe ta. Allah ka ba mu ikon samun dukiya ta alkhairi, ta halal. Allah ka ba mu ikon kashe ta a cikin hanya ta alkhairi, ya ba mu ikon karɓar wannan tambayar. A nan za mu dakata, sai idan gobe idan Allah ya kama ne za mu ci gaba tambaya ta ƙarshe ga baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon an tambayoyin nan ga baki ɗayansu.
Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Allah ka sa mu kasance cikin al'ummar Annabi Muhammad mai imani da su ganin gaskanta Annabi Muhammad da bai sunar manzon Allah. Allah ka ba mu ikon yaɗa wannan da'awar ta addinin musulunci, ya ba mu ikon jurewa da haƙuri a cikin ta ya Allah. Ka shigar da samarinmu da 'yan mata gabaki ɗayansu ya Allah. Allah, wani matsala ta kidnappers, Allah ka mana maganin ta ya Allah. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na kirki ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.